Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ƙaddara ta kashi na 36 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Abu Turab ya tadda anti a falonta rai a ɓaci, ko ba faɗa ba ya san da wanda take wayar. Yana dai tsaye har ta gama ta jefar da wayar kan kujera tana wuce. Ya kwantar da murya ya ce, "Anti, duk bai kai haka ba, please ina son ki kwantar da hankalinki." A fusace ta ce, "Ya kai har haka, ya ma wuce hakan da kake faɗa, kuma wallahi zan ga uban da zai fitar da kayan nan a gidan nan yau. Sun san da nuna ikon miya na su wahalar haɗa lefen. Tunda na fara haɗa kayan nan, kullum sai na fita kamar 'yar iska, kuma ba ni zan shigo gidan nan ba sai ƙarfe 8 ɗin dare. To a kan me ba a ce min Allah ya shi min albarka ba, za a dinga ɓata min rai, ana sa ni a bakin duniya. To wallahi Ramlatu ta fita harkata, ta fita a idona a rufe, idan kuwa ba haka ba, zan kai ƙarar ta ba wani shege ko kuma in kai ta a yi min iyaka da ita. Abu Turab dai kallonta kawai yake, wayarta ne ya fara ringing, ta ɗauka ta shige ɗaki a fusace ta kulle ƙofar. Abu Turab ya shafa kansa sannan ya juya ya fita daga ɗakin. Ɓangaren ummansa ya shiga, ya kasa kallonta, ya zauna saman kujera cikin sanyin murya ya ce, "Ummi, don Allah ki yi haƙuri, duk bai kai haka ba." Ummi ta ce, "In yi haƙuri da ni?" Kasa cewa komai ya Ummi ta ce, "Wallahi in har akwatunan nan suka kwana a gidan nan, sai dai ka nemi wata yarinyar da za ka aura ba wannan ba, Aliyu." Umma dai yana zaune tana danna wayarta tana girgiza ƙafa. Abu Turab bai kuma cewa komai bai miƙe ya fita a falon. A main falo ya tadda Hajja tsaye bakin ƙofar falon da su Maimun, sai ga mai gadi ya fito daga ɗakin ta riƙe da akwatuna biyu a hannunsa. Hajja ta ba shi hanya ta ce, "Yanzu saura nawa?" Mai gadin ya ce, "Saura huɗu." Hajja ta ce, "To yi maza." Mai gadi ya ƙofar gidan da akwatunan ya saka su a boot ɗin mota da direba ɗin. Umma ta buɗe sannan ta koma ciki da sauri. Hajja ta kalli Jidda da ke tsaye wajen balkoni ɗin ta ce, "To ke wa kike da suna? Ki kwashi ƙananun da ya ajiye a nan, ki kai mota. Da tsayuwar nan da kike, ki daina lagwai-lagwai kamar ba mace ba, kin ji?" Jidda bata ce komai ba saboda ba ta son mata musu. Ta ɗauki turun guda biyu ta nufi gate. Banda hararar Hajja babu abin da Abu Turab yake daga inda yake tsaye. Can ya nufi ƙofar kamar zai tashi sama. Hajja na ganin haka ta ba shi hanya da sauri. Bayan ya fita ya kalli su Maimun, ta kalli su Maimun ta ce, "Kun ga ɗan banza ko? Kun ga irin dabancin nasa ko? Da ban kauce ba, ban gaje ni yayi niyyar yi fa. An yi wannan Aliyun da na tafi Masar na bari kenan shekaru 3 da suka wuce. O'o, to ba zan biye mishi ba, ba ruwana, ni ba yarinya ba ce, kuma sai dai ya bangaje Hauwa ko Usman ko kuma 'yar Benuwan can, amma ba ni ba, tunda ban haɗa komai da shi ba ai." Jidda na ajiye kit ɗin a bayan boot ɗin ta ki koma cikin gidan. Tana tsaye jikin gate har ranta ba ta ji daɗin abin da ke faruwa ba. Abu Turab ya fito compound ɗin, kallon direban Umma ya ce, "Wa ya ce ka saka akwatuna a bayan mota?" Direba ya zagayo da sauri ya ce, "A'a, kawai ni na buɗe boot. Ni buɗe boot ɗin na yi ake zuba su a ciki." A hankali Abu Turab ya ce, "To sako da su." Kallonsa Jidda ta dinga yi da mamaki, direba ya koma gun boot da sauri zai sauke kayan. Kafin direba ya fara sauke kayan, ta ɗaure tana kallon Abu Turab ta ce, "Ina so in maka wata tambaya don Allah." Sai sannan ya kalle ta ta ce, "To kaɗan ce masa ya jira kafin ya sauke kayan, kaji." Direba ya kalli Abu Turab ɗin da ke ta kallon Jidda da mamaki. Ta koma gefensa tana kallon shi. Kana ganin ta ka san gaba ɗaya a tsorace take magana da shi. Kawai da ya tattaro ƙwarin gwiwa ta fara magana tana wasa da yan yatsunta. "Dama ina son in san wace ce babarka a cikin anti da Ummi. Ni har yanzu ban sani ba." Daga sama har ƙasa ya kalle ta, Ta ci gaba da magana ba tare da ta yarda sun haɗa ido da shi ba ta ce, "In dai anti ce babarka, to ka yi daidai idan ka ce a sauke akwatunan nan, tunda ai ba a wasa da maganar uwa. Idan kuma Ummi ce babarka." Sai kuma ta yi shiru. Yana kallonta da kyau ya ce, "Ina jinki." Cikin sanyin murya ta ce, "Ka gani ban samu gatan sanin mahaifiyata ba. Na taso cikin maraicinta, saboda maraici da rashinta ya sa na taso cikin rashin gata da kula." Hawaye ya kawo idonta tana gogewa ta ce, "Da mahaifiyata na nan, duk abubuwan da suka faru da ni da na san ba za su faru ba. Ko ‘yan uwanta ni ban samu damar sani ba, ban san ko tana da yayyi ko ƙanne ba, ba ma taɓa ganin ta ba." Ta kasa ci gaba tana goge hawayen da yake tsaya mata. Shi dai kallonta yake yi cikin sanyin murya ta ce, "To kaga duk wanda baya ba babarsa muhimmanci ba zai ji daɗin rayuwarsa ba, kuma zai haɗu da fushin Allah." Sai kuma ta daga kai ta kalle shi ta ce, "Albarkacin haifarka da Ummi ta yi ka ji maganar ta na yau kawai mana. Tunda ta ce ba ta son a bar kayan nan a bari a tafi da su zai fi. Ko kai ma ka son ka zauna lafiya da matar da za ka aura." Hajjaji ta fito gate ɗin gidan tana yafa gyalenta da ‘yar jakarta a hannu ta ce, "Ina matuƙin motar yake? Mu tafi." Direban Ummi ya zagayo da sauri ya ce, "Ga Hajiya." Ta ce, "A ina zan zauna a motar?" Bayan motar ya buɗe mata ta shiga ba tare da ta kalli su Abu Turab ba tana cewa, "Bari in fara yin gaba da kayan." Tana shiga ta kulle motar. Direban da ke kallon Abu Turab yana jiran a bashi wani umarni, jin bai ce komai ba ya zagaya shiga motar ya tada suka bar layin. Jidda ta daga kai ta kalle shi ganin kallon ta yake ta sunkuyar da kanta gabanta na faɗuwa. Ya gyara tsayuwarsa ya ce, "Okay, shikenan kin gama?" Shiru ta da farko sai kuma ta girgiza masa kai a hankali ta ce, "A'a. Yanzu don Allah ka je ka ce Ummi ta yi haƙuri ta yafe maka. Sai ka ce mata Hajja kuma ta riga ta tafi da kaya." Ya ce, "Ko?" Ta dan kalle shi sai kuma ta sauke kanta ta yada mishi kai ya ce, "Okay, kalle ni." Kin yarda ta kalle shi ta ya ce, "Kalle ni na ce." Ta dake ta dago ta kalle shi ya ce, "To daga yau kika sake sako min baki a abin da ya shafi rayuwata sai na mare ki. Ki har za ki gaya min abin da zan yi da wanda ba zan yi ba?" Jidda dai bata ce komai ba, kawai ta juya ta nufi gate. Ya bi ta da kallon mamaki ya ce, "Ke?" Ko waigowa ba ta yi ba. Ya ce, "Ba magana nake miki ba." Ta shigewar ta gate. Shafa kansa ya sai kuma ya bi bayanta. Falo da ta yi ta zaune tare da su Maimun bai kalle ta bai wuce ɓangaren Ummi. Har sannan Ummi na zaune da Umma da ke ta bata haƙuri. Kansa a ƙasa ya zauna kan rug ɗin falon. Da ƙyar ya ce, "Ummi, don Allah ki yi haƙuri ki yafe min. Insha Allah duk yadda kika ce haka za a yi. Kaya kuma na sa Hajji ta tafi da su can gidan Umma." Dama bai sa ran Ummi za ta ba shi amsa ba. Hakan ya sa ya kalli Umma ya ce, "Ku yi haƙuri Umma, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Duk yadda kuka ce haka za a yi. Kaya kuma duk ranar da kuka ce za a kai sai a kai, ku yi haƙuri don Allah." Yana kaiwa nan ya miƙe ya nufi ƙofa, duk suka bi shi da kallo. Ba Ummi ba har Umma ta yi mamaki sosai ba kaɗan ba. Abin da bai taɓa yi ba kenan duk rayuwarsa, ƙarƙari ya je ya ba wa kishiyarta haƙuri. Idan ta kasa haƙuri ya bar gidan sai kuma ran da aka gan shi. Ummi ta ce, "Wannan ba zuwan kansa ba ne." Umma ta ce, "A'a, ni ma na yi mamaki, ko Hajja ce dai." Ummi ta kalle ta da sauri ta ce, "Wace Hajjar?" Shi dai ya san me yasa ya shigo ba da haƙuri, amma dai wannan ba haka ya saba ba. Ni bai ma taɓa bani haƙuri ba. Umma ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "To koma dai menene tunda ya shigo kuma ya ce a yi haƙuri. Sannan ya ce Hajja ta tafi da kaya, kawai ki yi haƙuri. Yaya, ki yi haƙuri yaya." Ummi dai bata ce komai ba. Abu Turab na fita bedroom ɗinsa ya shiga ya sa mukulli. Wayarsa da ke hannunsa ya fara ringing. Ganin Abba ke kiransa ya ɗaga. Abba ya ce, "Kana ji na Aliyu?" Abu Turab ya zauna gefen gado ya ce, "Ina ji Abba." Ya ce, "Please ka lallaɓa iyayenka duk yadda za a yi. Kar a fitar da kayan nan daga gidan nan. Ya kamata su zauna gobe sai a kai su." Abu Turab ya shafa kansa ya ce, "Abba, Jayi ta tafi da su." Abba ya ce, "Ta tafi da su. Amma ba ka yi ƙoƙari ka hana tafiya da su ba Aliyu?" Ya kasa da murya ya ce, "Abba, Ummi ta ɗau lamarin da girma ne, ta yi fushi sosai."
Abba ya katse shi ya ce, "Wannan wani irin shashanci ne, kuma ita ya Hafsa fa? Ni na san yawancin abubuwan da ke faruwa a gidan nan duk Ramla ke zuwa ta haɗa. A kan me su ba su haɗa laifi ba kuma su ɓata ma wacce ta haɗa rai? Kana kallo Aliyu?" Shi dai Abu Turab ya shiru, Abba ya katse wayarsa. Kallon wayar Abu Turab ya dinga yi, sai kawai ya ji bai ji daɗin abin da Abba ya faɗa ba har ransa. Can ya miƙe ya koma falon Ummi. Hauka ne kawai anti ba ta yi ba bayan Aisha ta kai mata rahoto, ai har an fitar da akwatunan zuwa gidan Umma. Ta fito falo tana kai komo, inda take shiga ba nan take fita ba. Zage-zage ta dinga yi kamar 'yar maguzawa. Su Maimun da Jidda dai na zaune a falon. Umma da Ummi duk na jin ta. Abu Turab da ke falon ummansa ya ce, "Umma, mu je in ajiye ku a gida yanzu tunda direba ɗin bai dawo ba." Umma ta ki tashi, sanin a lokacin Umma na iya tanka anti ya sa Ummi ta ce, "Ramla, dare na yi, ku tafiya ajiye ku a gida." Umma ta miƙe ta ɗau wayarta ta ce, "Sai mun yi waya yaya." Daga haka ta fita, Abu Turab na biye da ita bayan ya ciro mukullin motarsa aljihu. Umma bata ko kalli anti ba, tana kai zuciyarta nesa ta ce masu Jidda su taso su tafi. Daga haka ta fita falon. Miƙewa Jidda ta yi ta zaga za ta wuce ta bayan anti da ke tsaye tsakar falon dab da ita tana kumfar baki. Anti na ganin haka ta fusgo ta a fusace ta sauke mata lafiyayyen mari ta ce, "Don uwarki ta bayana za ki bi ki wuce? Duk ga hanya a gidan saboda nisa uwarki ce fitsararriya. An aiko ki wajena za ki bi ta bayana ko? To koma wa ya aiko ki, ki koma ki ce masa na fi ƙarfin shi, ba ki ganni ba. Ka ji min da yarinya za ki zaga ta bayana, duk ga hanya a falo." Buɗe baki Abu Turab ya tsaya yana kallon anti. Jidda ta kasa motsawa tana dafa da kuncinta ta rufe ido. Hakan ya ƙara tunzura anti ta finciko ta, tana jin kunnenta ta ce, "Oh, rashin kunya za ki mun?" Ƙarasowa Abu Turab falon ya. Cikin rashin jin daɗi ya ce, "Wannan ba halinki ba ne anti, me ta miki da za ki mare ta haka? Saboda me? A kan me za ki mare ta a fuska? Wani laifi ta miki?" Sakin baki anti ta tana kallon shi can ta ce, "Ni kake tambaya me yasa na mare ta, Aliyu?" Ko kallon ta bai yi ba ya kalli Jidda da ke shashsheka ya ce, "Fita." Ta ki motsa, hawaye yana zuba a idon ta, ya fusgo hannunta ya nufi ƙofa. Anti ta bi shi da kallo baki buɗe. Sai bayan da suka fito balkoni ya saki hannunta, ta nufi gate tana goge idonta. Umma na tsaye jikin motar Abu Turab da ke waje tana jiransa har suka isa gidan Umma babu wanda ya ce komai a motar. Abu Turab ya fakin ƙofar gidan, Umma ta buɗe motar ta sauka. Ta nufi gate. Abu Turab ya bi ta da kallo. Safiya da ke gaban motar ta sauka, Maimun ce ƙarshen sauka a motar. Yana kallon Jidda kafin ta wuce ya ce, "Da ki rufe min mota ta da kyau." Dawowa ta ta buɗe motar ta sake rufewa sannan ta wucewar ta ciki. Washe gari Lahadi da yamma Jidda na zaune a balkoni tare da Yusuf hannunta riƙe da literature ya sa ta karanta mishi. Mota ce ta shigo kamfan ɗin tunda ta kalli motar sau ɗaya ta ci gaba da karatun da take, Yusuf na kallon ta. Ummi ta fara sakowa motar sannan Abu Turab ya sauka suka nufi hanyar shiga gidan a tare. Tun ba su kai balkoni ɗin ba Abu Turab ke kallon su da ladabi Yusuf ya gaida Ummi. Ta tsaya balkoni ɗin ta amsa da fara'arta. Abu Turab bai ko kalle shi ba ya shige falon. Jidda ta gaida Ummi sannan ta miƙe ta amshi ledar hannunta. Ummi ta ce, "Ki zauna ki yi karatun ki Jidda, kar ki damu mai diya." Jidda ta ce, "Bari in kai ciki Ummi." Daga haka ta amshi ledar ta shiga falon, ta bi bayanta. Ɗakin Umma ta nufa tare da Ummi. Bayan ta ajiye ledar ta fito falon, sata kallon Abu Turab ta yi, ta ga idonsa na kan TV. Sai ta kasa wucewa ba ta gaishe shi ba. Hakan ya sa ta ɗan tsaya ta ce, "Ina yini?" Bai ko kalli da rashin ɗinta ba balle ya amsa, fuskar na a ɗaure ta wucewarta. Tana dawowa balkoni ɗin ta ɗau literature ɗin da ta ajiye sannan ta zauna. Yusuf na kallon ta. Murmushi tai tana duba page ɗin da take sai ga Abu Turab ya fito ya nufi motarsa ya shiga ya hon. Mai gadi ya buɗe masa gate ya fice daga gida. Yusuf ya kalli Jidda ya ce, "Lafiyarsa kalau kuwa?" Dan murmushi tai ta ce, "Ni ma ban sani ba." Yusuf ya ce, "Na ga baki gaishe shi ba." Ta ce, "A na gaishe shi a falo." Yusuf ya ce, "To ci gaba da karatunki." Ba musu ta ci gaba da karatun yana kallon ta.
Anti ce kwance kan gadon sista ɗinta Godiya. Anti ta miƙe zaune ta ce, "Ni fa duk abubuwan da aka yi a gidan nan bai dame ni ba, don Alhaji ya tsaya min kuma ya dawo ya yi ta bani haƙuri. Ita ma Hauwan ta ga ɓacin ransa, wallahi kuma komai ya zo da sauƙi tunda uwarsa ba gidan ta kwana ba. Abin da ya dame ni shine yadda har yanzu Aliyu ya ƙi ce min komai a kan lamarin. Tunda ya shigo sau ɗaya ina waya da abban nasa a daren, har yau da nake miki magana bai sake ce min komai ba, ko a waya kuwa abin da bai taɓa min ba. Bayan zuwa ya bani haƙuri sai ya sake kira na ya ban Bayan zuwa ya bani haƙuri sai ya sake kira na a waya ko text ya bani haƙuri. To wannan karan duk babu." Godiya ta ce, "Kuma yana gidan?" Anti ta ce, "Jiya Monday dai ya koma bakin aiki da safe, kuma ko baya gidan ma ai yana kira na a waya. To ni duk ba wannan ba, abin da ya ɗaure min kai shine yanda ake ta tuhumata akan dalilin marin talakan nan da ya je ya kwaso mana ayi. Haka fa yake ta tuhumata." Godiya ta ce, "Wai bakin ce an gama kes ɗinta ba har ma ya sake ta, to me kuma ya haɗa shi da ita?" Anti ta ce, "To ai har yanzu tana gun ƙanwar uwarsa, ta amshe ta, wai za ta riƙe ta, har sun sa ta karatu." Godiya ta ce, "To sai ya miki magana don kin mare ta koko?" Anti ta ce, "Wallahi kuwa kyauta. Cikin ɓacin rai ya gaggaya min magana, waya kan me zan mare ta, sannan ya kaɗa ƙeyarsa ya fita. Ni tsabar ɗaurewa kai ma ban samu bakin ce masa komai ba." Godiya ta ce, "A'a, to da akwai lauje cikin naɗi a wannan batun naki. Me yasa zai jawo shi har ya yi magana don kin mare ta?" Anti dai bata ce komai ba, ta taɓa baki, abin na sake dawo mata a ranta, yana mata ƙuna. Godiya ta ce, "To ko dai bai sake ta ɗin ba ne dai Hafsa?" Anti ta ce, "Ba dai. Ga takarda ubansa ya sa ya rubuta, kowa ya gani, kowa ya shaida babu wani aure tsakaninsu. Kawai tozarta ne yake da niyyar yi dama. Amma ba komai, in dai ni ce ya zuba ido." Godiya ta ce, "Gaskiya kam, to yanzu ranar Juma'a da munafukar ƙanwar Hauwan za ku je kai kayan?" Anti ta ce, "A'a, Alhaji ya ce in bar musu kawai su je su kai kayan, ba sai na je ba. Kuma ina ga wannan takadariyar tsohuwar za da ita za a, kin ga gwara in yi zamana, abu dai namu ne. Ta wani ɓangaren fa uwa nake a gun amaryar, iyaka kawai ki shirya ki bi su don ki kwaso min rahoto." Godiya ta ce, "A'a, gara kam ki zaman ki ni in je, dan na lura da take-taken su, so suke wani abu ya ɓullo daga ɓangaren ki, a sa yaron ya fasa auren Anisar, tunda ya an san uwa Anisar aminiyar ki ce." Anti ta ce, "Yauwa, ashe dai kin gano Godiya, haka suke so, ni kuma ba shashasha ba ce, duk zan bi su a natsa a yi auren. Shi yasa kika ga na fara ja da baya, a yi komai a gama. Idan kuwa ta zo za su ga iko kan Aliyu. Ba uwarsa ba wallahi har ubansa sai ya nuna baya yinsa, balle wata ƙanwar uwarsa can, don tun farko ma shi bai ɗauke ta mutum ba. Su da su Aliyun kuma sai dai a hange daga nesa su da shi." Godiya ta ce, "Shi kenan kuwa Hafsa." Anti ta ɗan yi dariya ta ce, "Allah dai ya kai mu lokacin lafiya. Ai ni yanzu ido zan zuba ma kowa in ta bin su a samu a ɗaura auren cikin aminci Anisa ta tare." Godiya ta ce, "Amma fa hankalina bai kwanta da zaman wannan 'yar hayin ba tsakaninku, tun da kin ga dole dai Ramla za ta dinga zuwa da ita wajen yayarta." Anti ta ce, "To sai me idan tana tahowa da ita, shi fa Aliyun bayan auren nan ko gidan ba zuwa zai dinga yi ba, tsaf zan masa iyaka da gidan. Kawai dai idan ina buƙatar wani abu in shirya in tafi gidansa, amma shi da gidan nan sai hange daga nesa." Godiya ta ce, "To da kyau hakan, Allah ya nuna mana auren nan lafiya." Anti ta ce, "Amin. Sati 2 ai kamar gobe ne insha Allah." Godiya ta ce, "Haka ne, bari in dubo mana girkin ko ya nuna." Daga haka ta miƙe ta fita a ɗakin. Ranar Juma'a Umma da ƙawayenta ƙawayen Ummi guda biyu sai wasu 'yan uwan Abba da Godiya suka tafi kai lefen Anisa garin Abuja.
Hajja ta so zuwa amma Abu ya hana ta don kar ya ƙullace ta ya sa ta haƙura kawai suka tafi. Sai ta buge da cewa su Jidda ai ita ba yarinya ba ce, dama da za a je kai lefe da ita. Banda ma an raina ta, ai bai kamata a yi mata zancen kai lefe ba, tunda dai ita ba yarinya ba ce. Iyayen Anisa sun amshi su Umma da mutunci, ganin uban kayan da suka gani na faɗa. Na gani na faɗa da manya har guda biyu a ciki. Godiya dai na ta kwashe rahoton kai ma anti. Aka yi komai cikin mutunci da girmama juna, sannan su Umma suka juyo zuwa Kaduna. Abu Turab na kwance a ɗakin hotel da ke cikin garin Legas idonsa a limshe kafin lokacin da za su tuƙa jirgi zuwa Kano. Ya ji wayarsa da ke gefe ya fara ringing. Ya buɗe idanuwansa ya ɗau wayar, ganin Anisa ce ya ɗaga ya kai kunne ya yi shiru. Cikin wani salo ta ce, "Mijina." A hankali ya ce, "Ya aka yi?" Ta limshe ido ta ce, "Ina son ka sosai mai kaftin. Ina son ka fiye da yadda kake zato a ranka. Na matsu na ga ka zama mijina." Shi dai sauraron ta kawai yake, a kanainai murya ta ce, "Sati 2 fa nan gaba, wallahi na matsa amma sati 2n ta zo mai kaftin." Ya ce, "Amma kin san wajen aiki nake Anisa, ina tunanin wani abu mai muhimmanci za ki faɗa." Ta ce, "Ban gane wani abu mai muhimmanci ba. Wannan da nake gaya maka ba abu ne na serious?" Ya ce, "Amma ba da rana ba, amma ba da rana ba, ina wajen aiki ba." Ta ce, "Okay, haka za ka ce min kaftin?" Ya ce, "Okay, I love you. Idan na sauko Kano zan kira ki." Katse wayar yayi, ya sa ta a flight mode, ya rubda ciki ya lumshe idonsa. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, mu kwana lafiya.